Duka ya rige ya cika. Duk abin da bai zan addini ba a wannan lokaci, to ba zai zama addini ba a yau. Komi ilimin ka ta kirkiro wani abu, komi yadda mutane suka yi taro suna wannan yan abun wanda ba Allah ya ce ba, ba annabi ya ce ba, ba sahabban annabi suka yi ba, to wannan bai zai zama addini ba komi yau ku. Dan haka na cika muku addinin ku. Wa raditu lakum al-islam dina, na yarda muku addinin musulunci shine addini wanda za a bi. Dan haka wa in tudi'uhu, in kun bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kun bi sunnar annabi Muhammad a dukkan cikin ayyukan da Allah maɗaukakin sarki ya bashi na saƙo, wanda yake cewa hal ballaghtu, hal ballaghtu, hal ballaghtu, ya ku sahabbaina, na isa muku da saƙon Allah, na isa muku da saƙon Allah. Qalu bala, suka ce ka isar. Yace Allahumma shahad, ya Allah ka shaida saƙon da kabbanni na isan musu, addini ya rige ya cika. Saboda haka in tudi'uhu, in kun bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tahtadu, za ku shirya. Wama ala rasul illa al balagh. Manzo ba shi da wuta, ba shi da azaba, abinda an nashi shi isar da sako wanda Allah madaukakin sarki ya bashi. Manzanni ko su hakikatan ba su ha'inci, duk abinda Allah ya basu wannan muhalin korarre ne ha'inci, duk abinda Allah basu sun kama jama'a su, illa al-balagul mubin, sako wanda yake bayyananne, sallah bayyananna, azumi bayyananne, zakka bayyananne, hajji bayyananna, komi na gashi na a cikin littafai, in ma a cikin alqur'ani manzo Allah ya isar da saƙon Allah tabaraka wa ta'ala. Atiullah, ya yan uwa musulmi, ku bi Allah tabaraka wa ta'ala da bautata masa kamar yadda ya dace. Wa atiur rasula, ku bi manzon Allah tun aikin da Allah ya baka suwa, to ya aiko dan aike dan ya gwada muku irin yadda ake yin wannan aiki. Wala tubtilu a'malikum, kar ku bata ayyukanku. Shine menene bata aiki? Bi mukhalafatikum ala sunnati rasulikum sallallahu alaihi wasallam, idan kuka saba ga aiki da sako da sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa musulmi, mu sani cewa wala yakmalu qawlul iman, idan ka ce kayi imani, kayi imani, to maganarka ba ta cika ta maganar imani illa bil amli, sai in kayi aiki an ga wannan aiki. Wala qaulun, da magana, wa amlun, da aiki ba su cika illa bi niyyatin, sai kayi niyya, ba kai dan kowa ba, ba kai dan shi ba, ba kai dan ta ba, kayi dan Allah, shine mai sakamako ya sakanta maka. Wala qaulun wa amlun wa niyyatun, aiki bai zan aiki ba, wato fada ba ta zan wato fada ba, aiki bai zan aiki ba, niyya ba ta zan aiki ba, illa bi muwafaqati sunnati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya abin nan yayi daidai, yayi muwafaqa da sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan haka wato wasu alul ulama, idan ba kai karatu ba, ka je ka tambayi malamma, a wannan abun sunna ce ko a'a ƙari na an kai, biɗa ce, ba shi da dalili, ba shi da tushe a cikin alqur'ani ko Bukhari ko Muslim ko Abu Dawud ko Tirmidhi, Nisa'i ko kuma Muwatta Malik ko wato Dailami da sauran, duk babu wannan, ba a gano su ba. Kai na ka kirkira abinka, ko wani malamin ku ne ya sha ya koshe ya kirkiro wannan abun, to wannan kai abin ka bar shi, ka bi abin da as-sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa yaqtadi, kai koyi, bil mutabbi'ina, ga waɗannan da suke bi, li sunnati Muhammadin, sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al bid'a, bid'a, wa hiya ar-ra'y, shine ra'ayi, wato wanda yake awul fi'il ko kuma wani aiki fi dini, a cikin addini, allazi la asala lahu fi kitabillah, wanda ba ya da asali, ba ya da tushi a cikin littafin Allah, wala fi sunnatir rasulullah, ko zaman manzon Allah, wato shina manzon Allah shekara 23, ko bayan halifa Abubakar Siddiq, ko kuma Umar bin Khattabi, ko Usman bin Affan, ko Ali bin Abi Talib, kai cikin qurunul mufaddala, shekaran nan 300 na bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk waɗannan abubuwa ba su zo a cikin addini ba. Sai yanzu wanga zamani bayan baya aka zo da wasu abubuwa, wasu ibadu waɗanda suke duka ibada tana da tauƙifiyya, gashi nan ga yadda za a fara ta, ga yadda za a ƙare ta. To amma za ka gana ayyukan bid'a, idan ka zo cikin masallatai za ka ga waɗannan suna rawa, za ka ga waɗannan suna tumaye tumaye, za ka ga waɗannan na karanta alburda, wannan na karanta ishiriniya.